Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi ta My eGrassroot. Shafi ne wanda muke nuna abin da ya shafi rubutu na haruffa na yaren Larabci kenan, da kuma abin da ya shafi kalmomi, ɗaiɗaikun kalmomi da ma ma'anoninsu. Mun fara tun daga abin da ya shafi huruful hija'iyya, baƙaƙe kenan na yaren Larabci, yadda ake rubuta su da kuma furta su. Sannan a wannan darasi kuma za mu nuna wasu kalmomi, sai mu rarraba haruffansu, mu ga haruffa ko kuma baƙaƙe da aka gina waɗannan kalmomi da su. Sai dai in mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya bibiyi sauran darussa da muka sa. Akwai videos gaba ɗaya mun sa a wannan ƙarƙashin wannan shafi ɗin, ma'ana My eGrassroot. Ya kalle su, in akwai tambaya ko kuma abin da bai gane ba, zai iya tambaya a comment section. Sannan idan mutum bai yi subscribing ba, ya taimaka ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin ya samu dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan mutum ya yi liking, wannan yana daɗa ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi. Insha Allah za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. To, kamar yadda muka faɗa, waɗannan su ne kalmomi. Insha Allah za mu fara rarraba baƙaƙe kenan, ma'ana za mu fara ciccire baƙaƙe da aka gina waɗannan kalmomi da su. Kamar kalma ta farko muna da mimun, ta'un, fa'un, ra'un, ƙafun. Sai mu ce ga mimun ɗinmu, ga ta'un, ga fa'un, ga ra'un, sannan ga ƙafun. Waɗannan su ne kalmomi da aka gina wannan kalma, afwan, waɗannan su ne haruffa da aka gina wannan kalma kenan. Sannan kalma ta gaba muna da sinun, alifun, mimun, ha'un. Sai mu ce ga sinun ɗinmu, ga alifun, sannan ga mimun, sannan ga ha'un. Sannan kalma ta gaba muna da ainun, ƙafun, ba'un da ha'un marbuta. Sai mu ce ga ainun ɗinmu, ga ƙafun, ga ba'un, sannan ga kuma ha'un marbuta. Sannan kalma ta gaba muna da badun, ha'un, kafun. Sai mu ce ga badun ɗinmu, ga ha'un, sannan ga kafun. ‘Yan uwa za su ga ina ɗan sauri, to hakan ma'ana ba na so ne mu tsawaita bidiyo ɗin kenan, saboda mu samu mu ba ma ‘yan uwa dama su kalli karatun yadda ya dace. Sai dai in mutum bai gane wani abu ba, to ƙofa a buɗe take, zai iya amfani da comment section ya yi tambaya akan abin da bai gane ba. Sannan kalma ta gaba muna da lamun, ainun, ba'un. Sai mu ce ga lamun ɗinmu, sannan ga ainun, sai ba'un. Sai kalma ta gaba muna da saddun, nunun, dalun, wawun, sai kuma ƙafun. Sai mu ce ga saddun, ga nunun, ga dalun, ga wawun, sai ƙafun. Sai kalma ta gaba ƙafun, ra'un, alifun, hamza, ta'un marbuta. Sai mu ce ga ƙafun, ga ra'un, alifun, hamza, ta'un marbuta. Sai kalma ta gaba ha'un, sadun, ha'un, sadun. Sai mu ce ga ha'un, ga sadun, ga ha'un, ga sadun. Waɗannan su ne haruffa da aka gina wannan kalmar da su. Sai kalma ta gaba muna da sinun, mimun, ya'un, nunun. Sai mu ce ga sinun ɗinmu, ga mimun, mimun kenan, ga ya'un, sannan ga nunun. Sai kalma ta ƙarshe muna da ra'un, ƙafun, ya'un, ƙafun. Sai mu ce ga ra'un ɗinmu, ga ƙafun, ga ya'un, ga kuma ƙafun. To, waɗannan su ne haruffa da aka gina waɗannan kalmomi da su. Kamar har kullum muna faɗa, mutum idan bai yi subscribing ba ko kuma wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa domin ya samu a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi. Sannan in mutum yana da tambaya, akwai comment section, zai iya commenting a can.
Sannan har kullum muna daɗa tunatar da 'yan uwa, idan mutum bai bi sauran darussan ba, ya samu ya bi su saboda ya gane karatun yadda ya dace. Bisalam.